الثقلين وعلى آله المشرفين الطاهرين وأصحابه متوادئين التابعين وأمته خير الأمة العالمين. Manyan mutane, manyan maluma, manyan shaunai, 'yan siyasa da sauran masu sauraron mu, maza da mata, manya da yara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kan da muka fara gudanar da tafsirinmu cikin sura mai alfarma, Suratul Fatiha, wato sura na ɗaya kenan, bisa kan aya na 5, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To kan wannan za mu yi bayani. Jiya muna cikin bayanin Hausa version nan, wato shi muka samu matsala. Alhamdulillah allazi hadana li hazal islam wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mun gode ma Allah wanda ya shiryar da mu ta wanga farkin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. In ba don shi Ubangiji ba, da na za mu gan musulunci da Annabi Muhammad da Alkur'ani balle mu bi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. To don shi kan wannan ne muke bayani game da batun ainihin kiman Suratul Fatiha. Tun ranar da muka fara tafsirin Alkur'ani, muka ɗauko a'udhu billahi minash shaitanir rajim, muka yi bayani a'udhu billahi minash shaitanir rajim, muka kawo fa'idodin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ma'anonin shi, albarkatun shi da abubuwan da yake bayani. Muka kawo Bismillahir rahmanir rahim, shi kuma haka nan muka kawo Suratul Fatiha. To cikin Suratul Fatiha ne yanzu za mu shiga aya na 5, kamar kan da Abdullahi ibn Abbas da wanda suke da wannan abun ga suka tafiya bisa kai. Don wasu maluma sun ce Bismillahir rahmanir rahim na Suratul Fatiha shi da kanshi aya ne. To don shi ka kira daga Bismillahir rahmanir rahim al iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, zaka same shi aya 5, har zuwa walad dalil shi ka same shi 7, kaman kan da muke bayani walakad atainaka sab'an minal masani wal qur'anal azim. Hakika Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, atainaka sab'an minal masani, mun baka ayoyi guda 7 na yabo masu repeat kansu, wasu masu juyar da kansu, suna nanatar da kansu, wato in ka karanta kuma yana maimaituwa. Wal qur'anal azim, da alqur'ani mai girma. Cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da maganganun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da jera alqur'ani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai masu alfarma suka yi, zaka ga wani abun mamaki cikin Suratul Fatiha. Ka ga manyan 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 surori, manyan manyan ga sunan, kowanne duka is a company by itself, kowanne mai gidan kanshi ne, kowanne company ne wato na kanshi. Amma shi ka gan kamar Suratul Fatiha tasiri mai wani banda Suratul Fatiha, shi ka gan kuma kul wallahu ga ta nan kankanuwa, amma in ka gama su da sauran surorin sai ta haɗiye su duka. To ka gan kamar wannan wani babban mu'jiza ne, ya kamata akwai abun lura. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Suratul Fatiha wato uwan Alkur'ani kenan. In an ce ma mutum umma ko uwa, yana da wani abun mamaki, yana da wani abun al'ajabi, yana da abun lura, yana da abun sinkaya. To don shi aka ce Fatiha ta zama uwan Alkur'ani baki ɗaya. Shi ka duba ga Suratul Bakara, ga Suratul Ali Imran, ga Suratul Nisa, ga Suratul Ma'ida, ga Suratul An'am, ga Suratul Araf, ga Suratul Anfal, ga Suratul Tauba, Yunus, Suratul Hud, Suratul Yusuf, Suratul Ra'd, Suratul Ibrahim, Suratul Hijr, Suratul Nahl, Suratul Isra. Haka nan za ka hal minal jinnati wannan ka gan kaman ba ƙaramin abu ba ne. Aka ce Suratul Fatiha, kaga kamar wani abu ne wanda yake da wani daraja. Ka gan cikin surorin, ka gan wanda suke da ayoyi 286 kamar Suratul Bakara, kamar masu ayoyi 200 kamar Suratul Ali Imran, ga sunan 176 kamar su ga sunan daban-daban, kowanne duka mai gidan kanshi. Amma wanga shi bakwai kaɗai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kuma shi ne ainihin duk Alkur'ani baki, Fatiha ne Alkur'ani baki da in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To dan shi da muka yi kwance kwance muka duba, shi muka gan kamar ba suran da aka jera maganganu masu nauyi, masu hikima, masu wadata, masu yalwa, masu ilimi, masu faɗi, masu ainihin gagarau abubuwan da aka tsara na fannin harshe, na fannin ma'ana, na fannin komi rayuwa, na fannin ibada, na fannin komi da komi da ka sani da wanda baka sani ba, kamar Suratul Fatiha. To wannan na nuna kamar Suratul Fatiha, kamar kan da muka yi English version na faɗi kamar Fatiha, in ka duba cikin Fatiha akwai wasu abubuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar kan da muka yi bayani, kamar da ya zama abun ga aya na farko, ka same shi cikin wani sura daban, shi ba a ce Bismillahir Rahmanir Rahim Suratul Naml ya ce innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. To kan Bismillahir rahmanir rahim ya zo cikin suratul Naml, amma shi da aka hada da innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Wanga wasika, wanga leta daga Annabi Sulaiman ne zuwa ga Nana Balkis, wanda aka fara da bismillah, wanda aka fara da sunan Allah, lafzi jalala Allah, ar-Rahman, Allah mai rahama, ar-Rahim, mai jin kai bisa kan talikai duka baki ɗaya. To amma wanga ya fara Bismillahir rahmanir rahim. Kaje kuma cikin suratul Hud, bismillah majriha wa mursaha inna rabbi lagafur rahim. Kaga shi kuma ba a fara da Bismillahir rahmanir rahim, an ce bismillah, shi aka fita ar-Rahman ar-Rahim. Amma nan an kawo shi cikin suratul Fatiha Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, kamar kan da muka yi magana, an kaje ƙarshen suratul Zumar, wakila alham wa tara al malaikata hafina min hawli al yusabbihuna bihamdi rabbi wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga shi kuma shi da aka kawo wasu jumloli da yawa aka kare, sannan aka kawo alhamdulillahi rabbil alamin. Amma wanga daga bismillah shi aka je ce alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman rahim, kaje suratul Bakara zaka same shi wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahman rahim. Shi ma shi da aka gama wani abu wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya karanta wanga ya roki Allah, Allah zai saurare shi tarfatal ayin. Ismullahi azam kenan, yana cikin manyan ismullahi azam da Annabi sallallahu alaihi wasallam magana. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahman rahim. Banda shi kuma Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman rahim, maliki yawmiddin kuma zaka same ta cikin suratul Ghafir, inda yake ce limanil mulkul yawm lillahi alwahidil qahhar. Yau wake da mallaka, wane ne sarki, wake da iko, wake da izza, wake da buwaya, waye gagara? Lillahi wahidil qahhar. Ba komi ba kowa, balle ranar ma ba kowa, shi Ubangiji wahdahu la sharika lahu. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kuma zaka same ta wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'buduni. Ko in kana so kuma zaka same ta bisa kan suratul Tauhid, kul wallahu, ka same shi Bismillahir rahmanir rahim, kul wallahu ahad, Allahu samad. Kaga Allahu da as-samad. Allah ka ce shi kadai ne ɗaya ɗaya wanda ya kamata, la mabuda bi haqqi illallah, ba abun da zaka bauta ma gaskiya face Ubangiji as-samad, wanda aka ɗora mai nauyin bukatan komi da komi duka, kowane ne duka Allah, kowa Allah, da kafiri da mushriki, har da firitin kama da kanshi wani lokacin ya ji zafi sai ya ce Allah. To kayan shi kuma ka sami maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, kaman kan da muka yi bayani bisa bismillah ma inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran aziza. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, shi kuma ka same shi cikin suratul Nisa, wa man yuti'illah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabi wasiddiqin wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Banda shi kuma ghairul maghdub kuma ka sami cikin suratul Ma'ida, kaman kan da muka yi magana, aka mai da su suka zama alhanazir, alqiradatu wal hanazir, aka mai da su birrai suka zama wato aladu. In kuma ka so kuma ka same shi kuma bisa kan lu'inal lazina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam. Banda shi kuma wala dallin ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'an sabil. To kagan shi Fatiha aka gama wuri guda aka yi, amma wadanda shi da aka fifitar su, wani ya te nan, wani ya te nan, wani ya te gaba, wani ya arewa, kudu, yamma, sama, kasa, gaba, baya, tsakiya, sannan aka yi aka samu suratul Fatiha. Kamar kan da muka kawo hadisin Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala da hadisin Imam Muslim, wanda za ka same su cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim da sauran littattafai manya guda shida nan, da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za a da shi Isra wal Mi'raj. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Da aka ɗauke shi daga Masjidil Haram, musamman daga Haramain Sharifain, har aka kawo shi, mala'ika Jibril ya kawo shi Baitul Maqdis, Palestine. Daga Palestine aka tara annabawa baki ɗaya 124,000 da annabawa 315, kamar kan da ya zo cikin hadisin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce gaban shi ya faɗi, yana expect mutane biyu, wato yana hangaya, yana son mutane biyu, yana duban mutane biyu za a doki cikin wadanga, yana duban ko a doki Kakan halitta Annabi Adam alaihi salatu wasalam, ko a doki kakan shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, cikin biyun nan za a doki, yana duban biyun za a doki su ba da sallah. Can yana nan she ya ji mala'ika ya ce, "Tafaddal ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam." Gaban shi ya fara ya ya ba su sallah. To da aka kare sallah, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce da wanga kalmomi suratul Fatiha aka ba da sallah. Da waɗanga kalmomi ina duban wanga jika nawa, wanga jinjiri cikinmu ya zo, Allah ya zaɓe shi fi mu duka. Su duka zababbu ne. Inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ali Ibrahim wa ali Imran alal alamin. Dukan su zababbu ne, musamman wanda na kiran ga. Inna Allah astafa Adam, Allah ya zabi Annabi Adam, wa Nuhan da Annabi Nuhu da zuriyar shi, Annabi Adam da zuriyar shi. Inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ali Ibrahim da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam har zuwa ƙarshen jikan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ali Imran da Annabi Imran da shi da jikokin shi, alal alamin, bisa kan kowa da komi cikin halitta. Don shi bayan da aka zaɓe su kuma shi Allah ya zaɓe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine fiyayyen halitta, shi cikin annabawa da cikin halitta duka da mala'iku ba wani halittan da ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kagan Fatiha kenan. To kan wannan ne muke magana, ya ce kamar Fatiha da ya ganin nan da wannan zai rinjaye halitta. To wani zai bashi mamaki, me yasa aka abun an nuna mai practical kan da abun yake, an ba shi clue, an ba shi picture sallah kafin ya je ya karo Fatihan. Kuma kar ka ce me yasa ba a kawo Alkur'ani bai karanta Fatiha, shi Allah ya kwabe ka. Walakad atainaka sab'an min al-masani wal Qur'an al-azim. Hakika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun baka ayoyi guda bakwai wanda suke nanata kansu, suke repeat kansu, wal Qur'an al-azim, da Alkur'ani mai girma. Abdullahi ibn Abbas, yadda Allah tabbata a gare shi, ya fassara sab'an min al-masani da suratul Fatiha. To don shi wannan ke nuna wannan sab'al min al-masani shi daban, kaman kan da yayi magana cikin hadisi, utitul kitab wa misliha, an ba ni littafi, wato Alkur'ani kenan, wa misliha, da kwatancin littafi, wato mu'jizozi da abubuwan da aka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da yake faɗi, wanda da kuma ga kuma hadisi kusi da menene, ai hadisi kusi ba Alkur'ani ba ne. To shi yasa aka kawo atainaka sab'an min al-masani wal Qur'an al-azim. To Fatiha kenan. To iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai Allah kai muke bautawa ma, banda shi duk wani abun da muke nema na alfarma duniya da lahira da rayuwar mu duka, kai Allah mu kai za mu nemi hannun taimako. Duka wani taimakon da ake nema ba wani wanda ya cancanta me shi ya karɓi ko ya baka face kai Ubangiji. To kan wanga muka yi bayani cikin English version nan, akwai wasu ba su yadda kamar Allah ne ya yi halitta ba, balle a bautata mai, balle a nemi alfarma. To waɗannan mutane in ba mun zub da su muka kawo suka zama yashi, suka zama tarkace muka zubar ba, ba mu iya mu yi bayanin ainihin hakikani iyaka na'budu iyaka nasta'in. Wato su ne philosopher, su ne scientists duniya da sauran 'yan iska wanda ba su san gabansu da bayansu ba. Allah ya musu ni'imomi ga hankali, hankalin ciki kenan suke kere jirgin sama, television, light, abubuwan da ka gani na electronics duka, all the electronic gadgets na duka su suka yi. Amma shi Allah ya fitar musu damsil basir, Allah ya taba hankalinsu, ba su iya sun gane kamar shi ke waɗannan ba. Almuhim su ya kamata a ce ma sun gane kamar ainihin halitta Ubangiji. Yanzu haka space da ake taya, suke taya sama sararin samaniya, su ga abubuwa, su tai su shiga wata. Har yanzu duniyar rana duka, har yanzu ma sun kai kowa yanzu suna da wani vision, vision nawa ne? Vision 50-50, 50-50, year 50-50 za su sama su je suna abun ga lokacin nan da depletion of the ozone layer ya yi ƙarfi, lokacin nan ya zo kamar rana ya zo yana halakar da mutane, su lokacin su suna sama. To su ke da wannan hikima, amma ba su gane Allah ya halitta ba. To dai shi mun tambayi wani tambayoyi lokacin da suke bayanin abubuwan da suke yi, lokacin da suke bayanin abubuwan da suke magana nan, to wane ne Ubangiji? Lokacin da suka ce kamar nature, wato nature yanayi kenan, wai an dai tashi ne aka ga duniya kan da take, in ka mutu kuma ka je haka nan za ka kana tafiya, ya zama wani abu abu ga. To don shi su ba su yarda da halittar Allah ba, ba Allah ya halitta ba, duniya haka take, komi coronavirus da ya zo duka Ita ta nature ne yayi niyan kamar coronavirus ya zo, shi yasa, amma ba wani Allah ba ne, ba wani iko Allah ba ne, ba komai ba ne. To waɗannan mutane da masafai, masafi kuma akwai wanda suke bautan rana, akwai masu bautan iska, akwai masu bautan wuta, akwai masu bautan dutse, akwai masu bautan kasa, akwai masu bautan itace, masu bautan ruwa, masu bautan wata, masu bautan rana, masu bautan wato dabba, shanu, kamar mutanen Japan, Mongolia, har da siyama kyankyaso suke bautatawa ma. Kyankyaso dai wanda yake shigowa ɗaki a ɗauki takalmi fab a buga ya dai mutu, bai wani motsi. Mutanen Mongolia shine Allah su, wasu mutanen Mongolia, ba su duka ba. To waɗannan abubuwa duka in ba mu iya mun fidda su cikin abin da muke yi na tafsiri ba, ba mu iya mu yi bayani iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To don shi muna so mu yi ne kan da za mu yi, mu ba su raddi, mu ba su hujjoji, mu ba su misalai, mu ba su abubuwan da za mu ba su su gane Allah shi ne ya yi halitta, shi ke gudanar da halitta. Ba wani wanda ya halitta wa shi Allah madaukakin sarki, ba wanda ke tafiyar da halitta shi Allah, ba wanda ya kamata kuma a yi mabauta shi Allah, ba wanda ya kamata a nemi wani abun taimako gaba da baya, sama da kasa, gabas, arewa, kudu, yamma, sama, baya, ko ina duka har da tsakiya, shi Allah wahdahu la sharika lahu, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To don shi kan wannan ne muke kira, za mu yi bayani iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Insha Allah gobe za mu shiga ciki mu yi bayanin bauta daban-daban, masu bauta kaza me suka gani, masu bauta kaza me suka gani, wane ne bautan shi ya kamata ya yi kusa da abun da ake nema. An je ranar tashi alkiyama, wasu ma ba su yarda ma batun ayi bauta ba, balle a yi ranar tashi alkiyama. Tashin kiyaman gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Taimakon da ake bayarwa, wani ya ce kamar akwai masu kuɗi wanda turawa cikin su scientists akwai masu kuɗi. Su masu kuɗi ba su taba sun san Allah ba, su taba sun so Allah ba, su taba sun yarda da Allah ba, amma suna da kuɗi sun fi kowa. Mun ansa waɗannan tambayoyi. Ban da shi akwai masu hikima, suke da hikima ma fiye da kowa, suke da hikima, suke abubuwa da abubuwan da suke yi. To me yasa su ba su yarda da Allah ba, ba su son Allah, su kuma makiyan Allah ne, amma shi suna da waɗannan abubuwa? Tankan tun da suna da shi, ba Allah da ake neman taimakon nan ya ba su ba, nature ya ba su. In Allah ya yarda za mu yi shara mu fidda wannan tarkace gobe Allah ya yarda da wannan saki, sannan mu samu ainihin manufa abin da muke nufi bisa kan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.